Sarki Sahibul Hairi ya ci gaba da cewa, yawa fari kala ce ta adalci da nuna alamun tausayi, don haka su zan sa. Ba tare da fargabar komai ba sai ya ɗauki fararen kayan ya sanya a jikinsa tsaf. Duk wanda ya ga Sarki Sahibul Hairi a cikin wannan shiga ta fararen kayan yaƙi dole ne ya bashi sha'awa kuma ya bashi tsoro, saboda sun yi masa kyau matuƙa kuma sun ƙara bayyana kwarjininsa a fili. Gama sa tufafin ke da wuya sai ya ga wata ƙofa ta bayyana a jikin bango. Kai tsaye ya nufi ƙofar ya shiga cikinta, sai gashi yana ratsawa ta cikin waɗansu ƙofofi, wannan na bin wannan, tun yana ƙirga ƙofofin har sai da ya gaji ya daina. Nan fa Sarki Sahibul Hairi ya ta ganin abubuwan tsoro iri-iri da abubuwan mamaki kala-kala, amma duk inda ya zo sai ya ga ya wuce lafiya ba tare da wani abu ya same shi ba. Mamaki ya turnuƙe Sarki Sahibul Hairi. Abin da bai sani ba shine duk wanda ya sa waɗannan fararen kaya na yaƙi babu wani mahaluki walau mutum ko aljan da zai iya ganinsa. Kai hatta tsuntsaye da dabbobi ma ba za su iya ganinsa ba face mutum ɗaya ƙwal a duniya. Ba wani ba ne face Sarki Barusa mai birnin Askandariya. Sai da Sarki Sahibul Hairi ya wuce ƙofofi 9,900 sannan ya iso gaban wata matattakalar ƙasa. Ko da ganin wannan matattakalar sai murna ta kama Sarki Sahibul Hairi. Kai tsaye ya hau kanta ya kama tafiya har ya iso ta inda ya ga wata ƙofar. Ko da ya buɗe ƙofar sai ya hango cikin fadar Sarki Barusa ga jama'a nan cike an kewaye Sarki Barusa ana fadanci. A lokacin wani mai baiwa sarki labari na zaune a gabansa yana ta shirara labari mai ban dariya. Sarki Barusa na ta kyakyatawa saboda ƙarfin dariya ta sama ƙiris ya rage bai faɗo ƙasa ba daga kan karagal mulkinsa. Cikin sauri Sarki Sahibul Hairi ya fito daga cikin ɗakin ya kulle ƙofar ba tare da kowa ya gan shi ba, sannan ya kama laɓe-laɓe yana tunanin hanyar da ya kamata ya bi ya je inda aka ajiye gatarin sihirin. Inda matsalar take shine bai san a ina aka ajiye gatarin sihirin ba. Haka dai ya ci gaba da laɓewa a cikin saƙo mai duhu yana tunani a lokacin da hadimai da dakarun gidan sarautar ke kai komo, wasu ma gabansa suke wucewa amma ba su gan shi ba. Wannan shine abin da ya faru ga Sarki Sahibul Hairi bayan ya sha baƙar wahala a cikin gidan halaka wanda ke ƙarƙashin ƙasa a masarautar Sarki Barusa. A can birnin Misira kuwa kashe gari da sassafe fada ta cika makil da jama'a tare da dukkan fadawan sarki. Kowa ya zuba idanu yana jiran fitowar sabon sarki wato mai riƙon karaga Aminul Has don a ga yadda zai tafiyar da nasa tsarin mulkin. Ana cikin wannan hali ne aka hango shi a tafe shi kaɗai, ƙafarsa sanye da waɗansu tsofaffin takalma wanda saboda tsufa har sun fara lalacewa, sannan kuma yana riƙe da wata tsohuwar sanda ita ma duk ta fara farfashewa. Rigar da ke jikinsa ma ba wata mai kyau bace, riga ce irin wadda kowane irin talaka zai iya sawa. Ko da ganin Aminul Has a cikin wannan shiga sai su waziri suka shiga duban junansu suka fara dariyar farin ciki. Jama'ar gari kuwa sai suka cika da ɗumbin mamaki, suka kura Aminul Has idanu a lokacin da jama'a suka dare suka bashi hanya ya nufi kan karagar mulki. Dama a wannan lokaci kowa a tsaitsaye yake har sai da Aminul Has ya zauna a kan karaga, sannan fadawa suka zazzauna a mazaunansu. Su ma mutanen gari kowa yana mai wuri ya zauna. Nan take fada ta yi tsit kamar mutuwa ta gifta. Cikin nutsuwa Sarki Aminul Has ya miƙe tsaye ya dubi jama'arsa cikin fara'a da walwala ya ce, ya ku jama'ar birnin Misra, ku yi sani cewa adalin sarkinku wanda ya yi tafiya bai tafi ba yana nan. Ko da jin wannan batu sai mamaki ya kama kowa da kowa, fadar ta sake ruɗewa da hayaniyar jama'a. Ko da ganin haka sai Aminul Has ya ɗaga hannu aka yi tsit, sannan ya ce, na san kun shiga ruɗani bisa jin abin da na faɗa yanzu, to amma abin da nake nufi a nan shine sarki ya tafi amma ni wakilinsa ne. Duk irin mulkin da ya saba yi a kansa zan ci gaba, ba zan sauya komai ba. Ban yarda mai mulki ko wani attajiri ya zalunci talaka ba. Duk mutumin da ya yi laifi za a hukunta shi kamar yadda za a hukunta kowa da kowa. Sa'ad da jama'a suka ji wannan batu sai suka ɓarke da shewa suna tafi. Kowa ka dubi fuskarsa sai ka ga ta cika da annuri, amma banda ragowar fadawa su Wazir Akiyanu waɗanda suka murtuƙe fuskokinsu sai muzure suke kamar za su fashe da kuka don baƙin ciki, musamman Waziri Akiyanu. Shi ji yayi ma kamar ya tashi ya je ya soke Aminul Has da takobi ya yi juyin mulki nan take. Sarki Aminul Has ya ci gaba da bayani yana mai tabbatar da cewa za a ci gaba da yi wa jama'a adalci da kuma taimakon marasa shi.
Haka dai ya yi ta bayani har ma yana ƙirƙiro sababbin abubuwa don farantawa talakawa. Haka dai taro ya watse, kowa yana farin ciki. Aminul Has ya miƙe tsaye ya shiga cikin gidan sarauta, inda ya wuce kai tsaye zuwa cikin turakar Sarki Sahibul Hairi. Da shigarsa cikin turakar sai ya iske matarsa Shulaiba zaune a gefen gadon, ta ci ado, fuskar ta cike da annuri. Yayin da ta ɗago kai suka dubi juna, sai kowannensu ya kama murmushi saboda tsananin farin ciki. Aminul Has ya matsa gare ta ya zauna dab da ita, sannan ya ajiye sandarsa a kan gadon a gefe ɗaya. Ko da ya sunkuya da nufin ya cire takalman ƙafarsa, sai ta yi ta tara hannayensa ta ce, "A kul ka cire waɗannan takalma, lalle da su za ka yi barci akan wannan gado mai albarka." Yayin da Aminul Has ya ji wannan batu sai ya yi murmushi ya ce, "Ki gafarce ni ya ke a bar ƙaunata, hakika na sha'afa da dokokin da kika shimfiɗa mini bisa wannan takalma da kuma wannan sandar, amma ba komai ba ne ya haddasa hakan ba face tsananin farin ciki kasancewar yau ne za mu shafe dare ɗaya daga cikin dare 60 na farin ciki akan wannan gado na sarauta." Yayin da Shulaiba ta ji wannan batu sai ta yi dariya, sannan ta miƙe tsaye ta je ta rufe ƙofar turakar, ta kuma kashe gaba ɗaya fitilun da ke cikin turakar. Ɗakin ya yi duhu matuƙa yadda ko tafin hannu mutum ya ɗaga ba zai iya gani ba. Al'amarin Waziri Akiyanu kuwa sai da suka kasa tashi daga filin fadar saboda tsabar baƙin ciki. Ya zama na cewa kowa ya watse an bar su a zaune su kaɗai cikin fadar har dare ya raba, ba su koma gidajensu ba. Sai da suka tabbatar da cewa babu kowa a cikin fadar sai su kaɗai. A lokacin ma masu gadin ƙofar fadar sun rufe ƙofa, sannan suka fara tattaunawa akan yadda za su ga bayan Sarki Aminul Has. Waziri Akiyanu ne ya fara magana ya ce, "Ya ku ‘yan uwana ‘yan majalisa, kun gani kuma kun ji abubuwan da babban maƙiyinmu ya faɗa. Lallai ya zama wajibi mu yi saurin kawar da shi, in ba haka ba kuwa gaba ɗaya mu za mu wulaƙanta, sai mun ƙasƙanta a idon talakawa, sai mun talauce mun zama abin tausayi." Yayin da 'yan majalisa suka ji wannan batu na Akiyanu sai duk suka yi shiri, aka rasa wanda zai ce ƙala. Daga can sai tsoho Kilzam ya yi gyaran murya ya ce, "Ya kai Waziri Akiyanu, kai sani cewa dole ne a dawo kan magana ta ta farko, wato dole ne mu yi wa Aminul Has juyin mulki a dare ɗaya kawai, mu je mu kashe shi yanzu yanzu a cikin wannan dare." Waziri Akiyanu ya murmushi ya ce, "Kai kuwa daɗina da kai kenan, ka cika gaggawa. Na yarda da shawararka cewa mu sa a kashe shi a cikin daren nan, amma ba mu da kanmu za mu yi wannan aiki ba, domin aiki ne mai haɗari. Manufata a nan, idan ba mu ci nasara ba asirinmu zai tonu a hallaka mu, amma idan wasu muka sa suka yi wannan aiki, komai za a yi musu ba za su faɗi cewa mu ne muka sa su ba. Abin da za a yi kawai shine yanzu idan muka bar nan zan tura a kirawo mini manyan yara na amintattu bakwai waɗanda za su yi wannan aiki a gobe da daddare. Ina tabbatar muku da cewa sai dai a waye gari sarki ya mutu. Kun san kuwa yana mutuwa ni ne zan hau karaga, ƙasa ta zama tamu." Ko da jin wannan batu sai gaba ɗayansu suka bushe da dariyar mugunta. Dariyar da suke yi ce masu gadin ƙofar fadar suka jiyo, suka fahimci cewa akwai mutane a ciki, don haka sai suka rugo da gudu suka buɗe ƙofar suka haska fitilu. Ko da suka yi arba da su Waziri Akiyanu sai suka zube ƙasa suka kwashi gaisuwa. Nan dai su Waziri Akiyanu suka tarwatse, kowa ya tafi gidansa cikin farin cikin muguntar da suka ƙulla. Lokacin da Waziri Akiyanu ya isa gida sai ya tsaya cikin wani babban falonsa inda ya saba ganawa da jama'arsa ya zauna. Nan take ya kira wani bawansa mai suna Jamasi, ya umarce shi da ya hau doki a cikin wannan dare ya tafi zuwa gidajen waɗannan barade su uku, Musabu, Akaifu da Samar. Ya ce ya gaya musu cewa su zo yanzu yanzu, yana son ganin su a gidansa. Cikin rawar jiki Jamasi ya fita daga cikin falon ya tafi cika umarni. Waziri Akiyanu na nan zaune a falonsa har tsawon kusan rabin sa'a sai ga Musabu da Akaifu da Samar sun bayyana kamar waɗanda aka jefo su daga sama. Cikin biyayya su duka suka zube a gaban Waziri Akiyanu suka kwashi gaisuwa. Su dai waɗannan barade uku su ne manyan mayaƙan birnin Misra waɗanda Sarki Sahibul Hairi ke takama da su, domin duk sa'ad da zai fita yaƙi su ne suke take masa baya. Kasancewar Waziri Akiyanu mai dukiya ne sai ya dinga siye zuciyoyinsu da abin duniya, ya zama na cewa yana yi musu kyauta da alheri mai yawa fiye da tunaninsu. Su kansu sun daɗe suna mamakin dalilin da yasa yake musu wannan alheri. Bisa dalilin haka ne suke matuƙar yi masa biyayya. Duk abin da ya umarce su da yi ba za su ƙetare ba. A zahirin gaskiya ba wani abu ba ne yasa yake musu alheri ba face Tanadin irin wannan rana wacce ya san cewa ko ba daɗe ko ba jima za ta zo, amfaninsu zai taso. Bayan su Barde Musabu sun gama kwasar gaisuwa ga Waziri Akiyanu, sai dube su cikin murmushi da girmamawa ya yi musu izinin zama akan kujeru na alfarma ba tare da gardamar komai ba kuwa suka zauna cikin nutsuwa. Ya sake duban su ya ce, ya ku waɗannan zaratan jarumai kuma dirkokin Misira, ina mai miƙa godiya ta gare ku da kuka amsa wannan gayyata tawa ta bazata kuma a cikin wannan dare. Na san za ku yi mamaki matuƙa, to amma idan kuka dubi sabon yanayin da muka shiga na mulkin ƙasar nan bai kamata ku yi mamaki ba. Ku duka kun sani cewa sarkinmu ya yi gagarumar tafiya mai tsananin haɗari da kowa ya san ba zai iya dawowa ba. Haka ne ko ba haka ba? Gaba ɗayansu su ukun suka amsa da cewa wannan haka ne, gaskiya kam. Waziri Akiyanu ya yi murmushi sannan ya ci gaba da cewa a halin yanzu Galadima Aminul Has ne sarkinmu, maimakon a ce ni ne na hau karagar mulki. Ina tabbatar muku da cewa idan ya ci gaba da mulkinmu ba zan iya ci gaba da muku alherin da na saba yi muku ba, domin kuwa zan talauce na zama fakiri. Abin da nake so da ku shine ku bani haɗin kai mu kawar da gwamnatin Aminul Has mu kafa tamu. Idan muka yi nasarar hakan, na yi muku alƙawarin zan sanya ku a cikin manya-manyan 'yan majalisa ta, kuma na ba ku dukiya mai yawa irin wacce ba ku taɓa mallaka ba a rayuwarku. Idan aka sami akasi akan wannan aiki, to kada ku kuskura ku faɗa sunana, domin kun san illar da hakan za ta iya haifarwa. Ina mai daɗa tabbatar muku da cewa da ni da sauran 'yan majalisa duk bakinmu ɗaya, muna da goyon bayan su 100%. Lokacin da su Barde Musabu suka ji wannan jawabi daga bakin waziri, sai duk suka bushe da dariya a lokaci guda kamar haɗin baki. Al'amarin da ya bashi mamaki kenan. Musabu ya dubi Akiyanu cikin nutsuwa ya ce, ya shugabana, ka yi sani cewa yadda muka yarda da kanmu, ko Sarki Saibul Hairi kace mu yi wa juyin mulki za mu iya. Bare Galadima Aminul Has wanda ba shi da jarumtaka kuma ba shi da ƙarfin sihiri na kare kansa. Muna tabbatar maka da cewa cire silin gashi ɗaya daga cikin tandun mai ya fi wannan aiki wuya. A daren gobe za mu je har cikin turakar sarki mu kashe shi salin alin ba tare da kowa ya gamu ba, hatta iyalansa kuwa. Cikin mamaki Waziri Akiyanu ya dubi Musabu ya ce, ta yaya za ku iya wannan aiki alhalin ciki da wajen gidan sarautar zage yake da dakaru masu tsaro dare da rana? Musabu ya sake yin dariya shi kaɗai a karo na biyu ya ce, ai kowa akan aikinsa sarki ne, wannan aikin namu ne ba naka ba, don haka ka ƙyale mu mu yi aikinmu kawai. Sai dai akwai wani hanzari ba gudu ba. Waziri Akiyanu ya zaro idanu ya ce, wani hanzari ne da ku? Musabu ya ce, duk da cewa wannan aiki mai sauƙi ne a wajenmu, amma haɗarinsa na da matuƙar yawa. Dalilina a nan shine, ko da bayan ka zama sarki ne, idan bisa tsautsayi wani ya gamu a sa'ad da muke wannan aiki, to fa sai sirrinmu ya tonu har abada. Jama'a za su ga ƙimar mu ba da mutunci ba. Saboda haka ba za mu fara wannan aiki ba face ka ba mu dukiya mai yawan gaske ta kimanin raƙuma 100-100 da shanu 50-50 da kuma gonakai 10-10. Ko da jin wannan batu sai waziri ya bushe da dariyar farin ciki har da tafa hannaye, sannan ya ce, gobe da safe zan danƙa wa kowannen ku wannan dukiya a hannunsa. Idan aka yi wayi gari na samu labari cewa Galadima ya mutu, zan ƙara muku rabi uku uku na wannan dukiya. Yayin da su Barde Musabu suka ji wannan lafazi sai suka cika da murna. Nan take suka yi wa waziri sallama suka tafi. Kamar yadda Waziri Akiyanu ya yi alkawari, haka al'amarin ya kasance. Wato kashe gari da safe ya sake turawa aka kira su baradan uku, ya ba su wannan dukiya. Su kuwa suka tafi suka zauna suna ta shirye-shiryen yadda za su sami nasara bisa wannan gagarumin aiki da ke gabansu. Lokacin da dare ya fara rabawa sai Musabu, Akaifu da Samar suka yi wata irin shiga ta ɓadda kama. Gaba ɗayansu baƙaƙen kaya suka sa sama da ƙasa, suka toshe fuskokinsu da baƙaƙen rawani. Ya zama na cewa idanunsu kaɗai ake iya gani, hatta kufiyar takubbansu da takalmansu baƙaƙe ne. Bayan sun gama wannan kimtsi sai suka nufi gidan sarautar. Yayin da suka isa dab da gidan sai suka haɗa hannayensu waje guda suka yi ƙawanya. Faruwar hakan ke da wuya sai ga wata guguwa ta zagaye su. Guguwar ta sure su sama ta riƙa yin katantanwa da su. Nan take suka rikide suka zama guguwar ta ɓace da su ɓat. A can cikin gidan sarautar kuwa yau ne dare na biyu ga Sarki Aminul Has tare da matarsa da samun wannan kwanciyar yin bacci a gadon sarauta. Tun a farkon daren su suka yi barci suna ta share mafarkai masu daɗin gaske.
Shulaiba na cikin mafarki ne ta farka daga bacci, kawai sai ta ji bawali ya kama ta, don haka sai ta sauko daga kan gadon ta shiga kewaye, ta bar Aminul Has kwance bisa gadon yana ta sharar bacci abinsa. Shigar ta cikin kewayen ke da wuya sai ga guguwar ta bayyana tana mai kewaye gadon ƙarfen. Ƙarfin guguwar ya sa gashin Aminul Has ya kama tashi sama, maimakon ya farka daga barci sai ya ƙara gyara kwanciya saboda jin daɗin iskar guguwar da ke kaɗawa. Nan take kuma guguwar ta rikiɗe ta zama su Musabu suna zagaye da gadon, kowannensu na riƙe da takwabi ya ɗaga ta sama, tsininta na kallon ƙasa. Lokaci guda suka dubi juna, kawai suka yunkura da nufin su tsire cikin Aminul Has da takubbansu. Bisa mamaki sai suka ji an riƙe hannayensu tamau a sama, sun kasa sauke su ƙasa. Nan fa suka ci gaba da ƙoƙarin sauke hannayensu, amma sai abu ya gagara. Sai da suka jarraba soke cikin sau uku amma suka kasa. Bisa dole suka haƙura suka rikiɗe zuwa guguwa suka ɓace ɓat. Faruwar hakan ke da wuya sai ga Shulaiba ta fito daga cikin kewayen. Duk abin da ya faru bata sani ba. Ko da ta hau kan gado da nufin ta kwanta sai ta ga gashin kan Aminul Has duk ya tarwatse, kuma matashin kai ya faɗo masa. Mamaki ya kama ta, amma da ta ga cewa Aminul Has ya sauya wuri daga inda yake kwance sai ta yi tsammanin cewa ganin mirgine-mirgine ne ya jawo matashin kan ƙasa har gashin kansa ya barbaje. Kawai sai ta yi kwanciyarta ta ci gaba da barcinta. Al'amarin su Barde kuwa lokacin da suka zama guguwa suka ɓace ɓat, sai suka bayyana a can nesa da gidan sarautar. Su ukun suka dubi juna cikin matuƙar mamaki da razana. Musabu ya ce, yaya aka yi Aminul Has ya sami tsari da sihiri? Akaifu ya yi ajiyar numfashi ya ce, ni dai a tunanina kafin Sarki Sahibul Hairi ya bar gida ya taimaka masa. Samar ya ce, sam sam ba haka ba ne. Shin ko kun manta ne cewa Sarki Sahibul Hairi ya taɓa gaya mana cewa babu wani mahaluki da zai taɓa yin amfani da irin sirrikan tsafinsa? Ai duk yadda aka yi ya sami wannan tsari ne daga wajen wani mutum daban. Kun san cewa tun da ya zama sarki dole ne shi ma ya miƙe tsaye ya nemi tsari. Musabu ya ce, to yanzu menene abin da zai fishe mu? Akaifu ya ce, ba mu da abin yi face mu je mu sanar da Waziri Akiyanu duk abin da ya faru, kuma mu buƙaci ya ba mu dama ta biyu. In ba haka ba kuwa kun san cewa duk dukiyar da ya ba mu karɓe ta zai yi. Akan wannan shawara baradan suka rabu, kowa ya tafi zuwa gidansa. Kashe gari da safe tun kafin alfijir ya keto, su Musabu suka je wajen Waziri Akiyanu suka zayyane masa duk abin da ya faru sa'ad da suka je hallaka Aminul Has. Ko da jin wannan batu sai bakin ciki ya turnuƙe Akiyanu, zuciyarsa ta kama ta farfasa kamar za ta ƙone, har sai da ƙwallar takaici ta faɗo masa. Cikin tsananin fishi ya dubi su Musabu ya ce, ku tashi ku je, na ba ku dama ta biyu, lallai ku yi tunani duk hanyar da za ku bi ku ga bayan wannan mutum kafin nan kafin kwana 7. In ba haka ba kuwa duk dukiyar da na baku sai kun dawo min da ita. Cikin sanyin jiki da tsananin damuwa su Musabu suka miƙe tsaye suka tafi. Sai da su Musabu suka shafe kwana 3 suna tunanin hanyar da za su bi su hallaka Sarki Aminul Has, amma ba su sami mafita ba. A rana ta uku ce da yammaci wannan lokaci suna zaune su ukun a can bayan gari suna tattaunawa akan matsalar. Kawai sai suka hango Sarki Aminul Has tare da mai ɗakinsa da kuma dakaru kimanin mutum 100 kacal sun fito rangadi. Da yake suna laɓe ne a bayan wani dutse, babu wanda ya hango su har tawagar sarki ta wuce. Bayan wucewarsu ne Musabu ya dube su ya ce, yawwa, ga tsuntsu daga sama gashashe, yanzu menene abin yi? Akaifu ya yi ajiyar zuciya ya ce, ai ba hawan ba saukar. Kun sani cewa ko da mun yi gaba da gaba da sarki ba za mu iya hallaka shi ba, tunda mun jarraba mun gani. Duk su ukun suka yi shiru suka shiga tunani mai zurfi. Daga can sai dabara ta faɗo Masamar ya ce, ku bani dama, na san abin da zan yi, ni kaɗai zan je na aiwatar da wannan aiki, ba na buƙatar taimakon ku. Cikin matuƙar mamaki Musabu ya dube shi ya ce, haba Samar, ta yaya za ka iya yin aikin da mu uku ya gagare mu? Samar ya ce, ai ka san an ce kowane mutum da irin tasa hikimar, kuma ai ita hikima baiwa ce, don haka sai ku ƙyale ni na jarraba sa'ata. Musabu ya dubi Akaifu ya ce, ya ka gani? Akaifu ya ce, ai ba a ƙwace wa yaro galma, mu ba shi dama mu gani. Kwarjin wannan batu sai Samar ya girgiza ya ɓace ɓat. Su kuwa sai suka ci gaba da laɓewa a bayan dutsen suna jiran dawowar Samar. Lokacin da tawagar Aminul Has suka yi nisa da bayan gari, suka yi nisa a cikin daji, sai suka yada zango A bakin wata ƙorama, ƙoramar mai kyan ruwa garai-garai. Nan take aka kafa wa sarki tanti, aka sauke kayansa aka zuba a ciki. A rayuwar Aminul Has babu abin da yake sha'awa sama da harbin tsuntsaye, don haka ana sauka a bakin wannan ƙorama sai ya ga tsuntsaye iri-iri suna ta shawagi a cikin dajin. Nan take ya sa aka ɗauko masa kwari da baka ya fara kai wa tsuntsaye hari. Bisa sa'a kuwa sai ya ga yana harbo tsuntsayen suna faɗowa ƙasa, ana ɗebewa ana tarawa a cikin wani babban kwando. Al'amarin da ya jefa shi cikin farin ciki kenan, ya ji zuciyarsa ta yi fari. Ana cikin wannan hali ne Samar ya bayyana wajen ba tare da kowa ya gan shi ba. Cikin sanda ya isa inda dokin sarki ke ɗaure. Ba tare da kowa ya gan shi ba sai ya fiddo baƙar ciyawa ya baiwa dokin ya cinye. Ko da faruwar haka sai Samar ya ɓace. Sarki Aminul Has ya ci gaba da harbo tsuntsaye cikin farin ciki da nishaɗi har sai da ya harbo guda 100. A sannan ne gajiya ta riske shi, ya ba da umarnin a tashi a tafi gida. Nan da nan kowa ya haye kan dokinsa, aka juya da baya don a koma cikin gari. Ko da fara tafiyar sai kawai aka ga dokin sarki ya yi turjiya yana mai ɗaga ƙafafuwansa sama yana haniniya, tamkar ya ga wani abin tsoro da ya firgita shi. Kafin a yi wani yunƙuri tuni dokin ya juya da baya, sarki na kansa. Ya zabura da gudu ya nausa cikin dawa cikin tsananin tashin hankali. Dakaru suka bi bayansa a sukwane don su tsayar da dokin. Ita kuwa Gimbiya Shulaiba ko da ta ga abin da ya faru ga mijinta sai ta sulale ta faɗo daga kan dokinta a sume saboda tsananin razana. Dakaru da dokin sai da aka kasa tsere suna ta ƙoƙarin cin masa, amma abu ya gagara domin na gaba ya gaba, na baya sai labari. Aminul Has ya yi ta jan linzamin dokin don ya tsaya, amma kamar ma ƙara masa gudu yake yi. Don haka sai ya rungumi ƙaddara ya zuba ido ya ga inda dokin zai kai shi. Dokin ya ci gaba da azababben gudu, ya zama na cewa ya baiwa dakarun tazara mai yawan gaske, babu yadda za a yi su cin masa. Babu abin da zai baiwa mutum mamaki face yadda dokin yake ratsawa ta cikin kwazazzabai da ƙayoyi ba tare da wata damuwa ba. Rami kuwa komai girmansa yana yin tsalle ya haye shi. A iya sanin Aminul Has bai taɓa ganin doki mai tsananin ƙarfin gudu ba kamar wannan dokin ba, amma abin da ya bashi mamaki shine ya mallaki wannan doki ne fiye da shekaru 20 kuma babu wanda ya taɓa hawansa face shi kaɗai. Yaya aka yi wannan doki ya zama maguji haka alhalin bai taɓa yin tseren gudu da shi ba? Dokin ya ci gaba da gudu irin gudun da idan Aminul Has ya ce zai yi gangancin dira daga kansa zai iya hallaka kansa. A haka dai dokin ya ta tsala gudu har ya iso bakin teku, suka lume a cikinsa su biyun. A daidai wannan lokaci ne dakaru suka iso wajen bakin tekun, suka ja tunka cikin hanzari, waɗanda suka iya ninkaya suka sauka a ƙasa daga kan dawakansu suka fada cikin tekun suka hau lalube. Sai da aka shafe sa'a 3 suna lalube a cikin tekun, amma ba a ga sarki da dokinsa ba. Bisa dole aka haƙura aka fito daga cikin tekun aka juya da baya. Lokacin da labari ya riski Gimbiya Shulaiba cewa da sarki da dokinsa sun lume a cikin teku, an neme su sama da ƙasa an rasa, sai ta fashe da kuka. Da ƙyar kuyanginta suka ɗauke ta suka ɗora ta akan doki aka tafi da ita gida.